الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a kashi na 8 a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda muka yi wa take da addu'a babban sirri. A yau, insha Allahu ta'ala, za mu yi bayani mu kuma ambata wa'insu addu'o'i na musamman wa'inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da al'ummarsa cewa su karanta su yayin da suke so su yi addu'a, sai ya zamanto wannan addu'a ita ce shimfiɗa ko kuma gabatarwa kafin fara roƙon abin da mai addu'a yake son ya roƙa. Babu wata addu'a daga cikin wa'innan addu'o'i da za mu ambata face manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani a hadisi ingantacce cewa in dai mutum ya karanta ta kuma ya roƙi Allah wani abu, to Allah zai amshi wannan buƙata tasa ko wannan addu'a tasa kuma ya biya masa buƙata. Addu'a ta farko ita ce addu'ar da Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune a masallaci, sai kuma wani mutum yana sallah, thumma da'a faqala, sai wannan mutum ya yi addu'a, sai ya ce a cikin addu'arsa: Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta almannan ya badi as-samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Da wannan mutum ya karanta wannan addu'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: laqad sa'ala Allah bismihi al-azim alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Hakika wannan mutum ya roki Allah da ismullahi al-azam, wato sunan Allah mafi girma, wanda duk abin da aka roki Allah da wannan suna, to Allah yakan amsa, idan kuma an nemi ya bayar da wani abu yakan bayar. Wannan hadisi yana cikin sunan na al-Imam Tirmidhi da al-Imam Nasa'i da Tirmidhi da kuma al-Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma Ibn Hibban. Addu'a ta biyu ita ce addu'ar da al-Imam Tirmidhi ya ruwaito ta da kuma al-Imam Al-Hakim a cikin littafansu daga sahabi Sa'ad ɗan Abi Waqqas, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: da'awatu Dhinnun, addu'ar Dhinnun shine Annabi Yunus alaihi salam, idh da'a wa huwa fi batnil hut, yayin da ya roki Allah ko ya yi addu'a a lokacin yana cikin kifi, wato bayan kifi ya haɗiye shi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Addu'ar da yayi ita ce: la ilaha illa anta, ba abun bautawa bisa gaskiya dacewa da cancanta sai kai kaɗai ya Ubangiji, inni kuntu minaz zalimin, haƙiƙa ni ina cikin azzalumai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: innahu, to yadda al'amari yake shine, lam yada'u biha muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu, ba wani musulmi da zai roki Allah da wannan addu'a, ya karanta wannan addu'a sai ya roki Allah wani abu. Ya ambata wani athari a cikin tafsirinsa cewa Yazidur Raqashi yana cewa ya ji Anas ɗan Malik yana faɗar wata magana, sai dai bai sani ba, amma Anas ɗan Malik yakan ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa lokacin da wato kifi ya haɗiye Annabi Yunus, sai ya karanta wannan addu'a ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Fa aqbalat hadhihi ad-da'watu tahuffu bil arsh. Sai kawai wannan addu'a da Annabi Yunus ya karanta ta tashi a sama, ta je tana kewaye al'arshin Ubangiji. Sai mala'iku suka ce, ya Rab, sautun da'ifun ma'arufun min biladin ghariba, ga wani sauti mai rauni amma kuma sautin da mun saba jinsa, sai dai kuma ba mu san daga ina ne ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake ce masu, ba ku san me ya faru ba? Suka ce, ba mu sani ba ya Ubangiji. Allah ya ce, ai bawana ne Yunus, ga abin da ya faru shine ne fushi ko kuma na kama shi da wato hukuba na abin da ya aikata. Sai mala'iku suka ce, ya Ubangiji, bawan nan naka Annabi Yunus wanda ya kasance yana da yawan ayyuka masu kyau da ake kawo rahotonsu yau da gobe, sannan kuma yana da addu'a wadda take abar karɓawa. Allah ya ce da su, eh haka ne. Sai suka ce, ya Ubangiji, ashe ba za ka ji kansa ba, ka fitar da shi daga wannan fitina, ko don abin da ya kasance yana aikatawa na ayyuka masu kyau a lokacin da yake cikin kwanciyar hankali da yalwa da kuma natsuwa? Allah ta'ala ya ce, eh haka ne. Da haka sai Ubangiji ya bayar da umarni ga wannan kifi da ya haɗiye Annabi Yunus, sai aka amayar da shi a gefen gaɓar teku. Addu'a ta uku ita ce addu'ar da Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, ya ruwaito, kamar yadda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fitar a cikin Silsilatu Al-Ahadithi Sahiha, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ba wani mutum da zai shiga cikin wani baƙin ciki ko damuwa ko ƙunci ya karanta wannan addu'a face Allah ya fitar da shi daga damuwar da yake ciki, ko kuma Allah ya yaye masa ƙunci da baƙin cikin da ya dame shi. Wannan addu'a ita ce mutum ya ce, Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw anzaltahu fi kitabik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Face Allah ta'ala zai yaye masa, zai ɗauke masa wannan damuwa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗo haka, sai aka ce, ya Rasulallah, ala na ta'allamuha? To wannan addu'a ba ma koye ta ba mu haddace ta? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabban da suka yi mashi wannan tambaya, bala yambagi liman sami'aha an yata'allamaha. Hakika ya dace duk wanda ya ji wannan addu'a ya koye ta ya kuma haddace ta. Addu'a ta huɗu kuma ta ƙarshe, hadithin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin sahih ɗinsa daga sahabi Ubada ɗan Samit, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duk wanda ya farka a cikin dare, ko da yana kan gadon shimfiɗarsa ko yana kan shimfiɗar kwanciyarsa, sai ya karanta wannan addu'a, ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Sannan ya ce, Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta mani, to Allah zai gafarta masa zunubansa duk yawansu. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya roƙi wani abu kai tsaye za a bashi. Haka kuma idan ya tashi ya yi alwala ya yi sallah, to za a karɓi aikinsa. Wallahu ta'ala a'lamu bis-sawabi wa ilaihi al-marji'u wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.